بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Duka wadda ta yi biyayya ga Allah daga cikinku, ya ku matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta bi Allah, ta bi annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ta aikata aiki managarci, za mu ba ta ladanta marra guda biyu. Marra farko a matsayinta na mace mai imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mataki na biyu kuma a matsayinta na matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mun tanadar mata arziki mai girma, shine aljanna.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن.
Ya ku matayen annabi sallallahu alaihi wasallam, ku sani fa ba ku zamo daidai da sauran matayen musulmi ba. Ku ba kamar sauran mata kuke ba in kun tsoraci Allah. In kun tsoraci Allah, to kun fi girma a gurin Allah da kowace irin mace a duniya.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض.
Saboda haka ku a matsayin ku na iyaye ga muminai, dama sunan su, lakabin su ummuhatul muminina, a matsayin ku na wannan mukami, to kada ku yi sanyi a cikin magana har wanda munafunci yake cikin zuciyarsa ya kwaɗayin wani abu a tare da ku.
وقلن قولا معروفا.
In za ku faɗi magana, ku faɗi magana wato kai tsaye. Za ku yi magana da sahabbai, to ku yi magana da irin magana da uwa za ta da ɗanta. Haka za ku dinga musu magana kai tsaye.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Ku tabbata a cikin ɗakunanku, kada ku dinga bayyana, ku dinga fita fita barkatai irin fitar da ake zamanin jahiliyar farko.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ku tsaye da sallah, ku ba da zakka.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Hakika dai Allah yana nufin ya tsarkake ku daga dukkanin abin da ke na dauɗa, ya ku ‘ya'yan ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina so ya kawar da ƙazanta daga gare ku, sannan ya tsarkake ku tsarkakewa.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Kuma ku dinga tuna abin da ake karantawa cikin ɗakunan ku a kullum na ayoyin Allah na Alƙur'ani da hikima, shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fi kowa kusa da su. Abinda ko Bahaushe yake cewa, naman da ke kusa da wuta ya fi saurin gasuwa. To ku a ɗakunan ku ake saukar da Alƙur'ani, kuma ga masanin Alƙur'anin da kuma sunnar mai fassara su kuma yana tare da ku.
إن الله كان لطيفا خبيرا.
Wallahi Allah ya tabbata mai taushi ga waliyansa, masanin baɗinin komai kamar da ya san zahirinsa.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wallahi musulmi maza da musulmi mata, da muminai maza da muminai mata, da masu biyayya maza, masu biyayya mata, da masu gaskiya cikin imaninsu maza, masu gaskiya cikin imaninsu mata, da masu yin juriya kan biyayya ga Allah maza da mata, da masu gaskantar da kawukansu mazansu da matansu, da masu sadaka da abin da Allah ya ba su mazansu da matansu, da masu yawan azumi na taɗawu'i mazansu da matansu, da masu kiyaye farjojinsu gabarin aukar da su cikin haramun mazansu da matansu, da masu ambaton Allah ambato mai yawa mazansu da matansu, dukkaninsu Allah ya musu tanadin gafara da lada mai girma, shine aljanna.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم.
Ina cikin abin da ke cewa da shi tarsi'i. Tarsi'i a gurin masu balaga shine nau'i ne na adon zance, tazyinul kalimati, ta hanya wadda za ta ja hankali ta dan shigar da bege da jin daɗi wajen kai da kake karantawa da wanda ake karanta masa yana ji. A haɗa musulmina da musulmati, muminina muminati, qanitina qanitati, sadiqina sadiqati, sabirina sabirati, khashi'ina khashi'ati, mutasaddiqina mutasaddiqati, azzakirina azzakirati. Za a ji abin da ban sha'awa. Eh, tarsi'i suke cewa da shi.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم.
Bai kamata ga mumini namiji ko mace ba, idan Allah ya yi hukunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi hukunci, kuma a ce shi muminin ko mumina suna da nasu hukuncin daban sabanin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata a samu haka ba.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Wanda kuɗi saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya bata bata mai nisa ga barin gaskiya. Wannan ta sauka lokacin da Abdullahi dan Jahshu, wato da ƴan uwarsa Zainabu ƴar Jahshu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hidiba, wato ya nufi aurenta. A cikin wannan hidiba kuma sai ya nufi cewa amma wato ɗan ranarsa Zaid ɗan Harisa yake so ya aura wa ita. To kuma a ƙarshe sai ya zama wato ya buƙaci auren nata. To sai bayan kuma an tabbatar da auren, shikenan sai aka ce ai Zaid ɗan Harisa ɗin za a baiwa, ba shugaba sallallahu alaihi wasallam ba. To su kuma da suka kama an canja maganar, sai suka ji haka. To shine Allah ya sauka musu da yara kan wannan. Babu ruwanku, shugaba ya ce yana so zai baiwa hadiminsa Zaid ɗan Harisa, ko shi yake so sallallahu alaihi wasallama ko Zaidu zai baiwa, ba ku da karambani, abinda duk ya faɗa ku bi shi, kar ku masa karambani. Eh.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi wannan mata radiyallahu anha, ya aurawa Zaid ɗan Harisa ta ita. Kuma bayan ɗan lokaci Allah subhanahu wataala cikin hikimarsa sai ya sa wa shugaban sallama tunanin ko ya aure ta. To da wannan tunanin ya zo, sai kuma Allah ya sa wa shi Zaid ɗan Harisa kin aurenta, sai ya ga ba shi da bukatarta, sai ya sake ta. To bayan ya sake ta kuma sai manzon Allah ya aure ta. Eh, to shine eh.
وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشيه.
Lokacin da kake faɗa ga wanda Allah ya masa ni'ima da musulunci, kai kuma kai masa ni'ima da ‘yanta shi, domin shi Sayyidina Zaid ɗan Harisa yana cikin ribatattu da aka samo su a cikin ribatattun jahiliya a matsayinsa na bawa. To sai shugaba ya siye shi, bayan ya siye shi kuma sai tabannansa. Tabanni shine bawansa ne amma ya ‘yanta shi, ya mai da shi kamar matsayin ɗansa. Eh, tun kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam suke tare da shi. To sai yake shugaba yake cewa riƙe matarka, kuma amma kuma Allah ya san cewa yana da kwaɗayin aurenta. To Allah yake cewa, shugaba yake cewa da shi, kai tsoron Allah cikin sakinta, kai zai ɗan Harisa. Kana ɓoyewa cikin ranka abinda Allah ya san da sanin zaka bayyana shi, shine buƙatar auren ita na Zainabu. Kana tsoron mutane kar su dinga cewa ka auri matar ɗanka. Allah ya ce to kuma wannan ba ita kamata ka duba ba, shi ya kamata ka duba, ya fi cancantar ka ji tsoronsa a cikin komai, karka da duk abin da za a gaya maka.
فلما قضي زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا.
To lokacin da Sayyidina Zaidu ya aure ta kuma ya zauna da ita ɗan lokaci, kuma a karan kansa ya ga cewa ba shi da buƙatar zama da ita, da ya sake ta, to sai muka aura maka ita. To a nan Allah subhanahu wataala sai ya fito da hikimar da ta sa aka yi wannan aure. Yace yayi haka ne hikimar dan kada ya zama mu'mine suna samun kunci a cikin ransu a cikin auren matan 'ya'yan ranansu. Da yawa mutane, wato idan aka ce ga matar yaron mutum misali, yaronsa ne, matarsa ce, kuma sun rabu da yaron nata, kuma shi babban mutum ne misali. To idan ya aure ta za a dinga maganganu.
Yaya zai auri matar yaransa ko wani hadiminsa? To wannan maganganun da wannan cece kuce da shi Allah yake so ya kautar. Sai Allah ya kaddara cewa Zaid dan Harisa ya auri ita Nana Zainabu. Sannan bayan buƙatar ta fita daga gare ta kuma ya sake ta, manzon Allah ya aure ta. Dan kada ma nan gaba wani yana so irin wannan ya dinga samun kunci. In za a yi maka magana, to manzon Allah ma yayi. Ba wani abu ne ba. Ina cikin hikimar da ta sa aka sa manzon Allah din yayi haka. Ashe kenan manzon Allah ya wannan ba dan wata sha'awa ba. Allah ya yi amfani da shi don ya tabbatar da wani hukunci wanda yake so ya kawar da wato kyamar wannan abu a cikin mutane.
وكان أمر الله مفعولا.
Shi kuwa lamarin Allah ya kasance abin aikatawa ne. An ce wannan aure ya faru a shekara ta 6 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 5 da hijira aka yi auren Nana Zainabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya aure ta, ya zauna da ita kuma ya ƙaunace ta. Kuma wato ya aure ta ba da izinin wani ahalinta ba, ba sadaki, babu wani sharaɗi ba. Kawai shi shugaba alaihi salatu wasalam yana cin hususiyarsa, in ya gama ta yana so kawai sai ya kai ta gidansa. Ba magana sai ya nemi izini wurin wani waliyinta ko sadaki ko wani abu, duk Allah ya ɗauke masa wannan. Saboda haka ita sai ya zama tana da cikin abin da wannan abin da aka yi masa yana tana alfahari da shi. Idan an zo al'adar mata kamar da aka sani, kowace tana alfahari da kanta. Wannan za ta ji cewa ita 'yar wato khalifan manzon Allah ce ta farko, Nana Aisha misali. Sai da na Hafsa, sai da na Hafsa ita kuma tana ganin 'yar Sayyidina Umar ce. Duk dai kowa a cikin su akwai abin da yake jin ƙarfi da shi. To da an tashi irin abubuwa na mata, kowace za ta dinga alfahari da abin da take ganin ya kamata ta yi alfahari da shi. Ita kuwa sai da ce, ku yi min shiru, dukkaninku nan iyayenku ne suka aura masa ku, amma ni Allah ne ya aura masa ni. Kuma ɗan rana wanda shine ɗan zance tsakani mai kaiwa mai kawowa Jibrilu ne. A cikin kuwa ya samu haka. Ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato kuma ita ce ta farko da ta fara rasuwa bayan kawar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan nasa. Ta yi zauna shekara 20 kuma ta rasu bayan shekara 20 da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وكان أمر الله مفعولا.
Shi lamarin Allah ya kasance abin aikatawa ne.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
Babu wani kunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yin abin da Allah ya halatta masa.
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Wannan al'ada ce ta Allah a cikin wanda suka wuce tun gaba daga annabawa.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Lamarin Allah ya tabbata lamari ne abin tabbatarwa.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
Su ne waɗanda suke isar da aike aiken nan na Allah kuma ba sa tsoron kowa sai Ubangiji.
وكفى بالله حسيبا.
Ubangiji ya isa hisabi mai hisabi a cikin komai, mai kiyayewa ga aikin kowa.
ما كان محمد نبا أحد من رجالكم.
Wannan kuma amsa ce Allah yake bayarwa ga munafukai da suka fara yawo da magana cewa ai gashi nan, ga irin ta nan, ga irin ta nan, ai gashi nan ya auri matar ɗansa. Irin dai wannan baƙaƙen maganganun da ƙananan maganganu da ake saki. To in kai wa manzon Allah irin wannan, Allah ne zai ba da amsa. Saboda haka sai Allah ya ba da amsa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba uba ne ga wani daga cikin mazajen ku ba.
ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Sai dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah kuma cikamako ne na annabawa baki ɗaya.
وكان الله بكل شيء عليما.
Ubangiji ya tabbata masani ne shi da komai.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ambaci Allah ambato mai yawa.
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Ku tasbihi gare shi a dukkanin safiya da yammaci.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Shi ne wanda yake jin kanku, sannan mala'ikunsa kuma suke nema muku gafara, dan ya fidda ku daga dufan kafirci zuwa hasken imani.
وكان بالمؤمنين رحيما.
Ubangiji ya tabbata mai jin kai ga muminai.
تحيتهم يوم يلقونه سلام.
Gaisuwar su waɗanda suke gamuwa da Ubangiji a bisa harshen mala'iku shine salamun salamun.
وأعد لهم أجرا كريما.
Allah ya musu tanadin lada mai girma, shine aljanna.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Ya wannan annabi mai girma, lallai mu ne muka aiko ka halin kasancewa ka mai albishir ga wanda ya ba da gaskiya da kai da aljanna,